Na'am. La halo ba wata. To ga duka alamu komai tsaf kenan. To insha Allah yanzu za mu koma ita waccan magana ko ta batun menene shi Qur'ani yake ce mana in mun karanta, me muka karanta. Laruri ne na mai karatun Qur'ani in yayi ya ɗan san me ake cewa, yani ko. To yanzu da yake mun saba haɗa bakin fatanya ko, yawwa, can baya mun ji yadda aka karke da su wa'annan mutanen cewa ba su rarraba sun zama kaso biyu kamar cikin mutanen Bani Isra'ila misali. Tun farko an fara da mutanen Annabi Musa, da Annabi Isa ya zo ya tara abin nan mutanen Annabi Musa wanda ake da Musawiya ko abin nan Namusiya ko Yahudiya, duk dai wanda ya kira dai mutanen Annabi Musa ya tara su da kuma sauran su Masihawa wanda suke tare da shi, saboda 'yan gutsuru-tsoma da ake a gari. Ya masa jawabi ya ce shi fa ba ya zo ne wai zai rushe saƙon da Annabi Musa ya kafa ba. An lura masu cewa su fa ba su yarda da wannan ba annaban ba. Ya za a iya zo ga abin da Yesu Almasihu ya yi, shi kuma ba ma wani abu da muka taɓa ga ai ga abin da Annabi Musa ya yi, ga gwagwarmaya da aka sha, yanzu kuma lokaci guda ya zo ya ce wai a ajiye Attaura ba da ita za a fara aiki ba. Alhalin tun lokacin da aka haife shi, ran da ya cika kwana 7 da haihuwa, jariri yana cewa a yi masa kaciya. To amma shi ai kaga tun yana jaririn ai ba annabi ne, yana ba da umarni, ni ɗan aikin Allah ne zuwa gare ku, yana cewa a yi a bari tun yana jariri. Ranar cikan bakwai takwas, kwana 8 da haihuwarsa, kaga 7 ake suna ko? To ranar cikan 8 da haihuwarsa haka kuma lokacin ashara Annabi Musa yake, an haifi ɗa duk ranar 8 da haihuwarsa za a yi masa kaciya. Amma yanzu kaga Yahudawa su ba masa kaciya gaba ɗaya. To baka to Annabi Isa sai ya ba da umarnin yau za a yi masa kaciya ala dini akhihi Musa. Kaga tun ya nuna masa addinin wa yake bi kenan. Kaga yana tare da Annabi Musa ko? A haka ne shi ma ashe ya san komai sai ya kai masa kaciya. Ya taso kuma har wala kafin a fara saukan masa da ita Injila, yanzu kamar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shekara nawa yakan a fara masa wahayi? Yana sallah ko baya yi? Yana azumi ko baya yi? A bisa koyarwa wa Annabi Ibrahim. Ya ɗora akan yadda mahaifiyarsa da mahaifinsa da kakanninsa suke, nan ya ɗora shi ma kafin a fara masa wahayi ko? To sai ya zama lokacin da aka fara masa wahayi yana shekara 40. Kaga to shi ma haka Annabi Isa da ya zo kafin a fara saukan masa da Injila ya ɗori ne bisa Attaura ta Annabi Musa. To lokacin da ya musa wannan jawabi ya ce shi fa ba ya zo ne don ya baje, ya ji ana wani ɗan kuskus a gari cewa ya zo zai canza mutane alƙibla ko? To shi ya ba ya zo ya rusa saƙon Annabi Musa ba ne, ya zo ya ɗora inda ya tsaya ne shi kuma ya ci gaba. Kuma shi ma bayansa in ya kammala ya iya abin da zai, to akwai cikamakin annabawa zai zo, shine Ahmad. Ka gani ko? To da ya musu wannan bayanai ya ce kuma akwai wasiyoyi, akwai wasu manya-manyan, kamar yanzu akwai abin da ake kira shika-shikan musulunci, kwanaki mun yi magana su ko? Shahada ba abin bauta sai Allah, Annabi Muhammad dan aikin Allah ne, duk da an ce ɗaya daga cikin shahadatai ne, shahada ɗaya aka ɗauka ko? Sai ya zama aka ce akwai azumi da sallah da aikin haji. To Annabi Musa shi kaga wannan biyar kenan a nan. Amma daman kaga ba za mu ce wannan biyar ɗin daga bakin annabi take ba, ijtihadi ne na wasu ko? Shi yasa ma aka cakuɗa da furu'i ne da usuli. To sai ya zama shi kuma Annabi Isa lokacin da yake masa wannan bayani ya ce akwai shika-shikai na addinin saƙon annaba ka cokaf guda 10 wanda Annabi Musa ya bari, kuma kowane annabi a kansa ya ɗora. Shine shi ma ya kawo akwai wannan batun shahada da la ilaha illallah, ba abun bauta sai Allah shi kaɗai ba a masa shirka, da kuma batun rankwafawa iyaye da kyautata musu. Ka gani ba Annabi Isa ya gaya musu. Sannan kuma ya ce ya haramta zub da jini. Annabi Musa ba. To yanzu Bani Isra'ila da wa suke koyi? Kamar ƙasar Isra'ila take ta kashe su Falasɗinawa da ɓannar da ake a duniya, har abin da yake faruwa a Najeriya su ne suke yi. To koyarwa waye kenan? Tun farko a cikin shashikan addinin Annabi Musa gashi ba zub da jini, ba kisan kai, ba shahadatu zur, wani yawa wani ƙire Ƙarya, ya ce ka yi kaza ko ka ce kaza. A gani ko? A daga cikin shika-shikan addinin annaba gaba ɗaya, kamar yadda Annabi Isa ya ce masa, wannan shine kuma shika-shikai na dukkanin addinin annaba gaba ɗaya, wa'annan abubuwan 10 da nake kawo muku. Ya ce kuma Annabi Musa ya hana mutum ya yi sha'awar gidan wani. Sha'awa. An lura? Sha'awar gidan wani, ko mutum ya zake wa matar wani. Kaga gidan daban, matar daban. Na farko. Kuma Annabi Musa ya haramta wani ya ƙwace a wani doki ko jaki ko alfadari, kamar yanzu irin su mota da mashin da sauransu, ko abin hawa. Ma'ana kan wani ya ƙwace wani abin hawa, kamar sata misali. Kaga haramun ne Annabi Musa ya kawo, kuma Annabi Isa da yake maimaita ya ce shine shika-shikan dukkanin annabawan da aka aiko, suna faɗa mutanen su wannan ƙa'idojin guda 10. Kuma 10 nan ya ƙunshi komai na rayuwar mu gaba ɗaya. Sai ce kuma har wala yau haramun ne a ƙwace wa mutum kaman sa. Kaga dabbobin ni'ima kenan. Kaga daga sa abin da ya shafi raƙumi da su tinkiya da akuya, kaga duk wannan duk sun shiga ciki su ba. Kaga haramun ne. Kuma haramun ne a ƙwace wa mutum gurin da yake noma, irin yadda Isra'ila yanzu take kwata. To ita ta bakin wasu ka samu wannan. Annabi Isa ne bai ke wannan jawabin. Kaga in sun manta ya jaddada musu wannan, da ya gama lissafa musu batun ƙwace wa mutum gurin noma haramun ne, da yi wa mutum ƙazafi. Ya kasa dai guda 10 ne, in na manta wasu daga ciki, da yake tunda ba wannan na ce ina kwatanta mana ne yanda kowane ba annabi yake zuwa ya ɗora akan inda wani ya tsaya. To Annabi Musa ya gaya musu wannan abubuwa guda 10, duk wanda ya san wannan ya san abubuwan da Annabi ma Isa din ya jaddada musu, ya ce to ni ma a kansu zan ɗora. Yanzu da Allah wannan bai ishi mutum rayuwa ba? Eh, kashe da Allah shi kaɗai yake, ga ɗan aike kuma ya zo, ga kuma abin da ɗan aike ya zo, kuma haka ake so a rayu. To idan yanzu mutum kowa ya riƙe wannan abubuwan da aka tsara, ina rigima? Kaga ba sauran rigima ai, ba batun handama, musamman dai abin da ya shafi ɓangaren shaidar zur ɗin can da ake. Ko ka san yanzu na ga ana ta yaɗa a sama wai mutane ƴan uwan ko Dibora suke, wai an ce sun ce yanzu to za su rinƙa sace akawun ɗin musulmi, sai su rinƙa zagi, su rubuta zagi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, tunda sun lura su musulman irin ba su da na gaba. Kawai da sun ga abu ne yanzu sai su bi mai akawun ɗin, su bubbuge shi su yanka, ce to bari za mu rinƙa ƙwatar akawun ɗin matasan musulmi musamman na Sokoto, sai mu rinƙa rubuta zagi ga zuwa Prophet Muhammad. Da an ga mutum yayi kawai ta rasa za a bubbuge shi. Ko in kuma an samu gwanin murya, in ya irin muryarka shi ma sai ya zazzagi, tunda suna satan murya. Kwanaki ba mun ga wani yayi wata waƙa da sunan Uzairu Badamasi ne, wai yana zagi Malam Yakubu Yahaya, har da hoto aka sako irin wai ga yanan Uzairu Badamasi yayi sabuwar waƙa yana zagi Malam Yakubu Yahaya, a jira audio yana fitowa. Ina nan da shi yanzu a wayata, ka gani? Sai murya sai sa hoto na a jiki, na je muna gaisa da Malam Yakubu, wai ni ne na waƙar nake zagi Malam Yakubu, ina ce masa mayan kuɗi ya cinye kuɗin shi mu'azzai da shahada yanzu an ba. To yanzu misali inda yi aka zagi Annabi Muhammadu, aka ce Uzairu Badamasi ne, duk inda aka haɗa da niyya ka gani sai bigiya sai ƙona, tunda ƙona ake da wuta ko. To wannan shi ma da Yakubu ya zaga ko irin kaga inda Yakuba suna uquba sai su kama na yin uquba kenan ko. To sai na gani aka turo aka ce ga ta wani na yayo wai muryar ka ce yasa sosai, in ka je ka ce ko ni din ne na yi, in ba sosai ka san yanda nake abubuwa ba, ka gane ai. To shine fa irin wannan. To kaga kazafi kenan. Anan Musa ya hana ayi wannan irin kazafin ko. Duk abin da aka yi kamar yadda muke ta maimaita mana Abdul Jabbar, kazafi aka yi masa kuma mai girma. Kuma wannan rigimar al'ummar da aka yi wannan abin a lokacin ta sani, in Allah ya ce zai yi hukunci da wannan al'umma akan wannan kawai. An yi wa bawa na mai kula da al'amarin mutuncin bawa na na haƙiƙa Annabi Muhammadu, an masa ƙazafi a lokacin ku, me kuka yi? Me za mu ce da Allah? Mu ce mun ce ƙarya ne? Ai wasu ca suka yi eh gaskiya ne, ca suka yi ma duk abu bige shi a kashe shi. To yanzu abin da nake so in fitar da mana a nan, su wannan mutanen da suka yi alƙawari za su rinƙa satar akawun ɗin 'ya'yan musulmi, musamman matasa, musamman kuma matasan na Sokoto, suna rubuta ɓatanci ga manzon Allah, sai su ce shi wannan mai akawun ɗin ne ya yi, domin sun san al'ummar musulmi a yanda suke gwada kenan ba su san ya kamata ba, ba su da hankali, ba sa bin shari'a, ba sa bin doka, ba sa bin abu da sha yanzu magani yanzu suke abu. To sai suka ce za su rinƙa turowa ga al'umma. Kaga ai sun ara ne a wajen musulmi ko manya-manyan shehunai malamai ne ba suka yi zama, ya za a yi wa Malam Abdul Jabbar sharri a ce ya zagi annabi? To ai a kalmominsa akwai inda yake yin zagi, eh, a wa'azozinsa akwai kuma yake kama sunan annabi, eh.
To a dinga gutsuro zagin, in ya kawo maganganu ya yi wa wani raddi, ya ragargaje, sai a gutsuro wajen, sai a zo ya ɗora sunan manzon Allah kuma a wajen, a ce da shi yake kaza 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 kaza. Haka fa suka mai, kamar yadda suka yi malam Zakzaki lokacin tawayya nan ma aka harhaɗa aka kawo. Na san lokacin ina can gida aka kawo wani yayan mu ya bani shi, ya ce gashi na malamin ku yana zagin sahabbai. Da yake ba ni ya bai ba, sai ya bai matarsa ta ban. Da ta bani sai na zo na sa, na saurara tsaf. Allah ya sa lokacin duk ina da kasusuwan. Sai na koma na ce, anti, ai wannan kasusuwa ne guda tara aka haɗa gu ɗaya. Ta ce haba, ko da na ji, ni na ji da na fara ji sai in ji kiu. Ka san lokacin da yake kaset ne gutsura ake da irin wannan lokacin ne shi ma a irin yadda ake suka yi malam Abdul Jabbarin zazi. Sai ta ce mana haba, ni na ji da na fara ji sai in ji kiu, sai sabuwar magana ta shigo. Da na fara ji, na fara ji sai in ji kiu. Don ce na ce mata duk ina da kasusuwan guda tara ne ga su da sai da ya jawabai a ciki, sai ya zamo na bata, sai ta saurara ita ma duk ta ji gaba ɗaya. Da ya zo ya ta gaya mata, ta ce gaskiya na abin ba haka ba ne, kaji kaji ga ma kasusuwan duk da aka tsoro da ai ke ma tare ke da shi dama na san daure masa. Kaga because kawai abin da suke so su ko ta hanyar sharri ne. To da Allah zai yi addini da sharri, ai addinin sharri ya zama shiriri ta bai dai addinin annabawa ba. To wa'annan mutanen kaga duk abin da zai faru suna samu ne daga musulmi. Yanzu ga mutanen Diborawa sun bullo da dabara ko za su rinka haɗa al'umma musulmi rigima a junansu. To kaga yanzu sai a kiyaye kenan. Idan kaga zagi a akawun ɗin mutum ko an yi murya da irin sautinsa an ce shi ne ya yi, akwai fa masu yin muryoyin nan kala kala. Wani yana nan Allah ya masa baiwa, duk muryar da ya kawo masa inda ya saurare ta sau huɗu sau biyar, to Allah ya yi ta ba ka taɓa mantawa da ta wanda aka yi ba. Ko to in aka yi muryar mutum aka sawo hotonsa aka ce shine yake zagin annabi, ko kuma kawai ba bincike ba komai kuka bi shi aka bubbuge. Wannan rigimar yanzu ya za a yi idan an je lahira? To mu dawo mana mai biyayya ga na gaba gare mu. Idan abu ya faru ya ake yi? In irin wannan ya faru ya ake yi? Me amfanin alƙalan da muke da su? Me amfanin waɗanda ake ce musu hukuma ne? Me amfanin na gaba duk da muke da su? Kawai abu ya faru wuuu kenan sai dai a yi a wuce wajen. To kamar irin waɗannan abubuwan kaga abubuwan a tsaya a duba ne. To Annabi Isa ya gaya masu shi ya zo ya ɗora a inda annaba suka tsaya ne. Ko to daga cikin shika-shikan abin da yake faɗa shine ɗauko mana batun haramcin yin ƙazafi, yawwa da haramcin zina, yawwa da haramcin tabarruji ga mata. Har wala yawwa na ƙara kawowa tabarruji ga mata, su yi shiga ta ɗaukar hankalin mazan da ba nasu ba, ko namijin da bai halarta gare su su yi abin da za su ɗauki hankali. Shi ma wannan me sun ƙara duk da irin wannan a cikin sabon Annabi Musa, Annabi Isa ya zo ɗora a kai, bayan kuma zai tafi kuma ya yi wasici ga manzon Allah cewa yana nan tafi, da ya zo a bi shi a kuma rankayawa a ɗora a inda ya tsaya shi ma. Ko to saboda haka sai wasu Yahudawa suka ce su wannan bai musu ba, kawai su za su haƙura. Musa ma sun fasa bin sa. To suna fasa bin Musa shikenan sai suka fara ta'addanci kuma. Tunda ba za a bi Musa ba, Musa ba ya hana zub da jini ba. In sun ce suna tare da Annabi Musa amma ba a ƙarƙashin Annabi Isa ba, sai kawo mutanen Annabi Isa hari. Har yanzu suna nan addinin Musa? Ina sun sauka. To saboda haka ma gaba ɗaya suka bi diddigi. Yanzu kawai abin da suka ga dama shi suke yi. To haka duk kiristan da ya yi gaba da musulmi, shi ma Annabi Isa yake yaƙa lokaci guda. Haka kuma kana musulmi in ka yaƙi kirista lokaci guda, Annabi Muhammad kake yaƙa, ko baka lura ba? To irin wannan tunda abin duk guda ɗaya ne suka ɗora a kai. To sai ya zamo Allah ta'ala ya ba mu labari akan irin wa'annan abubuwan, sai yake cewa to duk ba su wallazina yuhajjuna fillahi min ba'di mastujiba lahu hujjatuhum dahidatun. Wa'inda suke jayayya fillahi yuhajjuna, ka gani ko can an ce mana fa in hajjuka ko fa qul ta'alu nadaw abna'ana wa abna, kaga haka aka ce ko. To bayan ma wannan, to wa'annan wallazina yuhajjuna fillahi, wa'inda suke jayayya cikin al'amarin fillahi fi dinillahi aw fi tauhidillahi, duk da addinin da Allah ya aiko annaba ka ce kaf, duk wanda ya ja ya ce a abin da ka zo da shi ya saba da na annabi, kamar Annabi Isa ɗin nan, kaga da suka yi jayayya suka ce su ba su yarda da wannan ba, su suna nan Musawa ne su, ko saboda haka Masihawa su je su yi ta tafiya ko kamar da a ce da sari ya zo sai mutanen Najeriya musamman dai ɓangaren Sokoto su ce su ba su yarda da wagga kira ba, suna nan su dan Fodiyo na mujaddidin su, duk da suna cewa su baje hubbaran yanzu a daina jin ɗuriyar shehun ma ko. To kamar irin wannan ne ai, kowa inda kowa ya tsaya nan yake ɗora. Ko ta inda za ka gane ba wanda yake sanin tarihin wannan bawan Allah da ya gabaci wannan da ya zo yanzu sama da shi duk duniya. Yana buɗe baki ya magana akan sai gaji ana tashan mamaki. Yanzu dubi lokacin da sai da ya jawabi akan Imamu Khomeini din a London ko Ya fidda jawabi da aka bai tun farko ma, ya ce to shi yanzu an haɗa shi da aiki. Shi yanzu da ma ta aka yi magana akan rawanin Imamu kuma ni kawai. Rawani ba wanda yake naɗawa? To wannan rawanin ya yi daidai da wanda ake so a kasuwa kwa? Rawanin da aka ce a ba da topic ɗin nan kuma mujaddidi ne ba zai magana akan rawanin. Anya wannan rawanin kwa irin na masu rawani ne? A rawani ne da ya nan rawani ko baka lura ba. To ya ce da ma rawanin aka ce magana akai, ina ma sun ce magana akai mun ji asalin rawanin daga ina yake, waye ba da haka da sauransu, ko baka lura ba. To shine to irin wayannan abubuwan misali, to shine to irin wayannan abubuwan misali sai ya zamo suna jayayya. To ya ce wanda suke jayayya akan al'amarin Allah ko manzon Allah din, fillahi fi dinillahi aw fi tauhidillahi, ko kuma wallazina yuhajuna fi rasulillahi. Ka gani ko? Min ba'd mastujiba lahu, bayan an riga an amsa masa. Idan addinin Allah ne suke jayayya, an riga an amsa, an yi bai'a, an fara tafiya, kawai daga baya suka butsare, suka yi tawayya, suka ce su fa tafiyan nan sun lura ana so a canza musu alƙibla, yaya an to rimi rimi kamar gaske. Suka yi ta lokacin da manzo Allah ya zo, da ina mana magana cewa Annabi Musa ya dora inda Annabi Isa ya tsaya, Annabi Isa ya dora ka inda Annabi Musa ya tsaya, Annabi Muhammad ya dora a inda Annabi Isa ya tsaya, da Annabi Ibrahimu aka lulo aka lulo, aka shekara 40 sannan aka fara manzo Allah wahayi, aka fara saukar da muhakamai da kuma mutashabihai na ayoyi. Sannan aka dawo lokacin da manzo Allah suke sallah, amma lokacin da aka fara wahayi, ai ana kallon masjid a ƙasa ne ko ana sallah a kalli Qudus, ana nan aka nan sai aka ce fa walli wajhaka ila masjidil haram. Daga yanzu a koma kallon Qudus, ai Ka'aba, masallacin Masjidil Haram. Sai suka ga a kun gani mun ga yaudara ce kawai irin ta yan Shi'a, dama wa'annan nan ba su za a ba, kawai an ja hankalinmu ne. Ka gani aka ce sai ya qulu sufaha'u minan nas ma wallahu an qiblatihim allati kanu alaiha. Yace da sannan zaka ji wawaye daga mutane suna cewa to me kuma yasa suka canza alƙibla, rimi rimi muna wanke kawafin mu a ce mu kama shafa, daman can yaudara ce. Sai wani ya ce dama shi baya wanke, ai shafa yake tunda kaga haka daman can. To haka ma manzon Allah da ya ce a dawo kallon masjidil haram, ya suka ce daman can alƙur'an yaudara ce. Ko muka gaya muku daman duk a yaudar Yahuda ne. Yanzu gashi lokaci guda an zo kaga an canza mana addini kenan gaba ɗaya. Ku duba ku gani jama'a. Saboda haka su dai ba su daina kallon Qudus ɗin nan ba. Ya za a ya ce wai a dawo masjidil haram ga addini iyaye da kakanni da aka saba. To kaga wannan ba sunna ce ta annaba da ta fara. To kuma haka yake, kowanne da lokacinsa, addinin ɗaya ne, amma ya danganta da hal da zarafi na lokaci da yanayin al'umma. Sai wasu abubuwan kaga kamar sun canza amma ba su canza ba. Wancan lokacin wancan annabi shi ma kai in mujaddidi ne shi ma lokacin sa hakan yake, illa iyaka kawai yanayi ne ya kawo. Mun ce manzon Allah ya fassara la ilaha illallah, babu abun bauta sai Allah. Shehu Dan Bodi ya fassara ba sarki sai Allah. Imamu kuma ne ya fassara la sharqiyya wala garbiya. Malam Zakzaky ya fassara babu hukuma sai ta Allah. Ba shi kenan ba. Kuma duk kalmar la ilaha illallah ce. To haka yanda kake ganin irin wannan canje canjen haka yake zuwa. To amma su yan fitina ya zin kawo magana su ce to me ya kawo wannan abu? Da a ce ba wani yanda ya taɓa fassara la ilaha illallah baya da manzon Allah, da sai da ce babu hukuma sai ta Allah, ce zai ana yi shirka ce ai ba haka annabi ya fassara, ce babu abun bauta sai Allah ko. To amma Dan Fodiyo ya yi, Shehu ai Imam Khomeini ya yi, kuma bayan zama an sa samu kala kala, amma dai shahararru masu zamani kamar wa'annan ne. To shikenan, min ba'di ma tujiba lahu, bayan an riga an amsa addinin an tafi kamar yanzu ka gani, kaga abin ashe yana faruwa ne a tsakiya. Wanda suke cewa ɗin nan ku yi imani da abin da mu'mini suka yi imani da shi wajahan nahari, tsakar rana, wa kuru akirahu, kawai ƙarshe da yamma ku ce ku kun fasa alƙur'an, ku biyo rihi a to sai an yi nisa wajen yamma ta ku ce a alƙur'an ba ku yarda da wannan addini ba, yi ne tawayya. To kusan irin wannan ne mujadala da jayayyar da suke yi, sai an tafi da rimi rimi, kawai daga baya za su ce su wallahi a to shine min ba da masu jiba lahu kenan, bayan an riga an amsa ana tafiya na farko. In kuma an mai da shi kan manzon Allah, min ba da masu jiba lahu, me yasa suke waɗanda suke jayayya fi rasulullahi min ba da masu jiba lahu, bayan an riga an amsa masa da'awarsa dai sun zo sun ce in dai da gaske ne shi annabi ne, ya roƙi wata ya zo, kuma in ya tashi to ya ce masa ya rabe biyu, Ya bibiyo ta ɓangaren dama ya zagaya shi ya zo ya ce ya shaida Allah ɗaya ne kuma kai manzon Allah ne. Shi kuma ɓangaren ya biyo ta hagun ya zagaya ya tsaya gaban ka ya ce ya shaida Allah ɗaya ne kuma kai ɗan aikin Allah ne. Sai ya koma. Annabin kuma ya roƙi Allah kuma hakan watan yi haka kuma ya koma. Suka ce kai mu ba za mu yarda da kulumboto ba. Su ba suka ce ai maza haka mun ba da masu jiba lahu. Sun ce ya roƙa kuma an yi. Sai suka ce ba su yarda ba. A gaban su aka zo Imam Ali wata rana an yi jam'i bai nan. Manzo Allah ya aike shi da ya dawo aka ce Imam Ali shi kuma bai san sallah ba. Kuma duk haka suke wannan bayan Allah. Ya fi son awwalul muqtar. Awwalul waqtil muqtar, lokaci abin zabi. Sai Imam Ali ya dawo an gama sallah. Yana zuwa wajen la'asar. Ce ko sallah ba ba ce lalle ka. Ce a to ai sai jiya ta dawo yau. Manzo Allah ya ce da rana Ali bai sallah ba kin tafi. An ga ce me wannan da daidai awwalul waqtil muqtar. Sai ta dawo yanda yake. Kaga inda annabi ni ma ko na yi sai na ƙara yi. A wannan ai ta musamman ce ko? Wannan ai sallah ce ta mu'jiza. Imam Ali ya kammala sallah sai ya sallama. Sai manzo Allah ya ce to insha Allah ana iya koma. Sai ta koma kuma inda take min ba da masu jiba lahu. Amma suke jayayya da shi da ya ce musu wannan ɗin nan wasiyina ne mai sallah baki kuma kin tafi dawo. Ta dawo kuma ba wanda aka taɓa ya irin haka sai shi. Kowa ya ta wuce ta wuce shikenan. Kuma baka lura ba to amma sai suka zo suna jayayya da manzon Allah bayan an ya roki Allah gaban su, Allah ya amsa da amma abin da suka sa na gadara. To shine ya ce to hujjatuhum dahidatun inda rabbi, hujjojin da suke kawowa dahidatun ɓatacciya ce, shubha ce, rudu ne a wajen Allah. Yanzu idan mutum ya ce manzo Allah ya saba da Annabi Isa saboda haka ba zai bi shi ba, wa ya ce zai zo? Ni rasulullahi ilaikum wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di yasmuhu ko min ba'di ismuhu Ahmadu ko to sai ga Ahmad ya zo. To sai me kuma yanzu sai a ce ba kuma duk wasu tambayoyi da ya kamata su yi masa da alamomi ya tabbata. Kai ma in sun ga manzon Allah musamman dai kamar abin da ya shafi Yahuda, tun manzon Allah yana ƙarami tun ranar haihuwarsa suka san cewa an haifi Annabi Muhammadu. Suke ta lalamai yanzu ya za a yi kan ya fara wannan kira a ɗau matakai. Shine ne suke ta yin da za su yi dai iya dabarun da za su yi. To shikenan dahiba rikitacciyar hujja ce suke kawowa. To haka kuma wanda manzon Allah ya ce Ali za abu bayansa suka ce ai yayi kankanta. Kuma Ali kai shi ya kamata a ce ai yayi tunani. Wai manzon Allah ba inda Ali yake da bakin jini a wajen mutane ya kakkashe musu al'umma duk ƙwarazan mutanen kafiran wannan lokacin duk Ali ne ya kashe su. Kuma lokaci guda a ce wai su zo su bi shi, wasu duk ya kashe iyayensa da dama, har masu magana su ma wasu duk ya man ɓangare na suka ce ya za a yi abubuwan da ya kakkashe musu iyaye, suka ce su sam. To su ma wannan hujjar ta su dahidatun ba ta ce ita ma ta banza ce inda rabbi ma wajen ubangijinsu ba ma bin Allah bai karɓi wannan hujja ba. Wa alaihim gadabun, kai Allah ma ya fishi da su. Gadabun ba muna cewa gaidal maghduba alaihim ba wala dallina, to su din wala hum azabun shadid, kuma suna da azaba mai tsanani. Ka gani ko duniya da lahira azaba mai tsanani ba za su daina ganin mabiya Ali ba. In sun je lahira kuma har wala Ali ya ɗaukaka da manzon Allah su kuma su yi Allahu alladhi anzala alkitab, kun ga Allah nan wanda ya saukar da littafi bil haqqi da gaskiya, wal mizana ya kuma saukar muku da ƙa'idoji na mizani, almikiyal abin awo. Zuwan manzon Allah ne ya samar wa da duniya abin awo na duk wani abun saidawa. Ba kamfata ake ana akwai abin da ake cewa awon igiya ko? Yawwa, kaga awon igiya ai ba raƙam. Zaka ji ko unguwa ce a ce dalla wannan awon igiya ce, ko mutum ne in mutum ya ce maka dalla ga fara awon igiya ko kaga malam ba kenan. Kawai kawai gwada kawai yanka ake. To da haka ake rayuwa ko a duniya. Amma zuwan manzo Allah sai ya zo mana da mizani na awon duk kowane abu, ka gani ko? To sai yake cewa abin nan, wa ma yudrika la'alla sa'ata qaribun. Yace wane ne ya sanar da kai ko alƙiyama ta kusa zuwa? Lokacin da manzon Allah mun ba da masu jibal hudun da ya roƙi wata da ya zo, ba a saukar da sura kusan da guda ba. Iqtarabatis sa'a Wan shaqqal qamar, sai lallai kiyama ta kusa, wata ya tsage. To daman shi annabin ƙarshe in ya zo daga shi kuma shikenan, tsakaninsa da kiyama babu nisa. Duk wani abin da muke ciki ba nisa ne ake a ciki har yanzu, ka gane? To nan sai Allah ta'ala ce wa ma yudrika la'alla sa'ata qarib. Wane ne ya sanar da kai cewa alƙiyama ta kusa? Ka gani ko? Fal kitabu lin nizami was sa'ada wal mizan, shi kuma littabiqi wal adala. Haka littafi an kashi ne dan a samar da nizamin rayuwa ga al'umma da kuma sa'ada, azurta, mutum ya samu sa'ada duniya da lahira. Mizani shi kuma littabiqi, domin a ɗabbaka, wal adala, a tabbatar da adalci a cikin mutane. Ma yudrika la'alla sa'ata, alqiyama kenan, ya ce qaribun maji'uha, zuwanta ya kusa. A gane ko? Fa yaksuru mubtiluna, a masu ɓanna su taɓe, a gani ko? Kuma mumine su kuma su ɗaukaka. Kamar wannan istifhami ne ta taƙariri, ka gane cewa a abin nan, wannan abubuwan da yake faruwa, ka sani ko kiyama ce ta kusa zuwa, sun kusa, a al'amura an kusa kama su a hannu. Kawai kai haƙuri, wannan duk jilalin da suke da sauransu yanzu ba bayan tun gaban manzon Allah suke ta masa da al'amarin Imam Ali. Kai daga fallawa sai da Zahra mari, ai ka san kiyama ta kusa ko? Da ma ba nan yayi wasici ba ga Imam Ali, ya ce in ka ga haka yana faruwa, to ka kasance kana kusa da ita, da ta ɗaga hannu ka ce ta bari, za ta ji. An lura? Amma inda ba dan haka ba, da a daidai lokacin ya bari sai da ta yi addu'a, to da an fasa zaman duniyan gaba ɗaya. Da an fasa tun wancan lokacin, tun lokacin da suka tasa su a gaba, suka saka ta wannan halin. Amma manzo Allah ya ce kai ta bata haƙuri, ka ce ta yi haƙuri, ta bar su, za mu haɗu da su. Duk abin da za su yi, ka ce ta yi haƙuri, kuma ta yi haƙuri. Har abin duk da ya faru da ita duk tana gani, komai da komai da aka yi, ta haƙura, ba ta yi addu'a ba. A gani ta gaya musu zai zan je in kai ƙarar ku wajen Allah, kuma zan gaya wa babana abin da kuka yi min. Duk da Allah ya sani, manzon Allah ya sani, kuma ta wasu ta ce kuma ku tabbata kun san dai babana ya ce Allah yana fishi da fishina, ce eh, ta ce to na yi fishi da ku. Babana ya ce duk wanda ya cuce ni ya cutar da shi, ya cutar da Allah, ya ce eh, to kun cutar da ni. Duk ta gaya musu wannan abubuwan fakiri da haƙurin sai da Zahra. Haba jama'a, da haƙurin da ta fito da bayani dalla dalla. To shine sai Allah ta'ala ya ce to wa ma ya sanan maka, ka sani ma kila ma ko kiyama tana dadadab kawai, ba su kawai, ka gani ko? Wa ma adrika la alla sa'ata qarib, ai yake cewa yasta'jilu biha alladhina la yu'minuna biha, wa'anda ba su yi imani da ita ba suna cewa to in ba tsoro ba maganta mana in da gaske ne. Wa yaquluna mata hadha alwa'd in kuntum sadiqina, yaushe ne wannan alƙawarin naku, ko ina mahadin naku, ko ba ba. To ha ita sai da Zahra ai duk an yi mata irin wannan izgilolin. Kamar yanzu wannan abin da ya faru, ba ko wani ba da aka ce shi ma wai yayi, in ta tabbata shi din yayi ko mace ce ta yi. Akwai na namiji da na gani wanda yake cewa in gaske ne shi Rasulullahi din ne, to ku bari mana Allah ya tare masa. An lura? Aka wanda in gaske ne Rasulullahi din ne, to ku bari man Allah ya tare masa, sai kun zo kun yi wani abu. An lura ko? To ka kwadan kwajin yayi kama da irin wayannan abubuwa. To kuma musulmi suka jawo abin yake ta fantsama haka, an mai da shi yayi, kuma dole da hannun gwamnati a ciki, saboda tana da isho, tana da ita martaban annabin ba damun ta yi ba. Ya za a yi dai a gwara al'umma ko mai iya a ƙasar da zama ita ce mai cewa mai hanawa, ko baka lura ba. To wannan shi ne. To waɗanda ba su yi imani da ita ba su ne suke gaggauta ta. Sa'a kuma dama kwanaki na gaya mana a kowace ta kiyama akwai kuma sa'a ta ɗaukar fansa akan duk wani abu. Misali, an nai mana misali da abin da ya faru akan mu ko kaman addu'o'i da ake cewa addu'a insha Allah ba zai karɓa, ai kafirai ne ko kuma da sai da ya ce Allah ta'ala zai saka mana ko sai to wai ko sai yaushe ne, kamar dai da nake cewa ana ce mana yaushe ne mahadin zai zo. To mata hadal walidi yasta'jilu biha alladhina la yu'minuna biha, wa'anda ba su imani da ita ba su ne suke isti'jalinta, amma na istihza'i, ba irin namu da muke cewa wa ajjala Allah ta'ala farajahu ashad, dan ba mu imani da Imam Mahdi ba ne ba. A wannan Ta addu'a daban. Ta masu cewa wai yaushe ne mahadin nan zai bayyana ne? Kullum faɗi kuke ko? In ce akwai wani ba Allah, amma shi ba izgili ba ne, wai irin soja ne, yana yawan sawa yaransa irin waƙoƙin da nake na sunan Imam Mahdi. To shine sai wata rana sai ƴaƴansa suka zo suka ce da shi wai baba, wai yaushe mahadin nan zai bayyana ne? Ya ce duk inda yake ma Uzairu zai nemo muku shi. Ake ce masa duk inda ma yake Uzairu zai nemo muku shi. To kaga wannan ai ba na izgili ba ne ko? To na izgili shine irin mutum kawai ya ce wai yaushe ne mahadin nan, sai faɗa kuke ta yi yaƙi zuwa ko? To wanda bai yarda da shi ba haka yake gani, kawai gani yake hauragiya muke yi. Yaushe za ku je Ƙudus ne? An daɗe ana gaya mana. To yanzu ga ta zo. Ga Ƙudus a Maiduguri, ga Ƙudus a Katsina, ga Ƙudus a Neja, ga Ƙudus a Sokoto, ga Ƙudus a Zamfara. Abin duk da ake musu yanzu shine ya zo Najeriya, kuma dama wannan aka jiye musu kar hakan ta faru. Yanzu gashi an fara zagaye Kano, an fara ce an kama mota da amaneshoshi da AK-49 da 47 da wace tsiya ce, duk an shigo wai da ita. Jiya ma na ga wani bidiyo ana shi da wani wai ana magana da shi, to kai kana alaƙa da Fulani ne? Da yake da Ingilishi suke maganganun nasu. Na gan shi, kai kana alaƙa da Fulani ne? Da yake da Ingilishi suke maganganun nasu. Na gan shi na renin wayo, ana ta masa tambayoyi, wai yan sanda ne zai kama shi, ga tarin makamai gagga gagga, wai dole ne irin suna aiki ɗin nan, ko baka lura ba? Kuma Allah ta'ala yana nan yana ganin ku. Yawwa, a yi a gama, Allah yana nan, wasa ake da al'amarin Allah. To shine ke ce an ta'jila sa'a, ita wai ta maza ta zo, suna neman sa'ar ta zo. Allazi la yu'minuna biha, su alladhina la yu'minuna, wanda ba su imani da ita ba, su da suke istihza'an, ka gani ko? Saboda istihza'i, izgili. Walladhina amanu mushfiquna, wanda suke da imani su kuma khaifuna minha, suna taka tsantsan akanta. Ko ba komai, ai an ga mana ita kiyama mutum tana farawa ne tun lokacin da ya kai gargara. To wa idza bariqal basara wa kasafa al-qamara ko wa jumi'a shamsu wal qamar. Misali ire-iren wayannan, lokacin da mutum ya kai gargara, to shi lokacin sa'arsa ta fara kuma tun daga wannan lokacin daɗa. To kowa tasa in mutuwarsa ta zo, daga nan an fara masa kiyama su kuma daɗa, ka gani ko? To shine yake cewa mushfiquna minha, mu'minai da suka imani da ita suna taka tsantsan akan ta, duk abin da suke suna yin aikin ne don kaucewa samun matsala a ita in ta zo, da kuma neman cin nasara a ita in ta zo. To Allah ya ba mu, ka gani ko? To sai yake cewa lamma ya alamu ko lima ya alamuna min ahwaliha, saboda abin da suka sani na wahalhalun da yake ta kunsa, wa kuma ya alamuna annaha, kuma suna da tabbaci, suna da yaƙinin cewa da gaske ne za ta zo, ka gani? Fataji'u qat'an, ka gani ko? Za ta zo yanke, ka gani ko? To yake cewa innal ladina yumaruna, amma su waɗanda yumaruna, mun yi mira'i a nan ko, suke jayayya, suke musu da wanda bai kamata su yi musu da shi ba. Ya ce akwai kiyama, suka ce ƙarya ne, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ka gani ko? To shine mira'i. To suke yin jayayya, yushakkuna, yushakkikuna, suna shakku, wai jadiluna, suna jayayya fisa'a akan al'amarin ita wannan kiyama din. Yace billahi alladhi fi dalalin la fi dalalin, bai billahi suna cikin mummunan bata, inhirafin anil haqqi, sun ba wa gaskiya baya, ba'idin, mai nisa, anil waqi'i, allura akan abin da kuma waqi'i ne afke, ka gane ko? Su kansu suna alamta alamomin a ita kiyama din samuwansu, amma kuma lokaci guda sun zo suna jayayya da ita. Su sai ke Allahu latifun bi ibadihi, amma Allah barrun, shine latifun, ana ya latifu ya latifu ko latif shine barrun, mai yawan alheri ne, shine latif din da zaka ji ana abin gannan ɗinta ko ya latifu, ya mai yawan alheri. To shine ce Allah mai yawan alheri ne bi ibadihi, ga bayansa duk, kullihim, shine ce gaba ɗaya, barrun, duk cikin alherin Allah ne suke ta wannan abun, amma Allah ya ƙyale su, suna sharri yana masa alheri, ya ƙyale su. Mutum ya gama iskanci da yayya da Allah, ya je ya sha ruwa mai sanyi, ya ihu, ya ce ina Muhammadu yake, ku zo mu je mu ƙara kai masa hari. Ko ya sha ruwa mai sanyi, ya ci abinci mai daɗi, sai ya fito ya ce ina yan shi nan suka yi, ina kaza kaza kaza, ko ya ce ƙoshi ya ji bai da abin zagi sai Annabi Muhammadu, ko ya ce ƙoshi ya ji bai da abin ƙullawa makirci sai al'umma Annabi Muhammadu, duk ɗaya ne, ka gani ko? To shine, amma Allah ya bar shi, yarzuqu man yasha'u, kuma yake azurta wanda ya ga dama.
Ga mumini, ga wanda bai imani da Allah da annabi da alba, sai gani ya zama kata hamshakin haɗaɗɗen mai kuɗi. Kaya kala kala, motoci kala kala, gida kala kala, mace sai wanda ya ga dama. Mumini kuma yana nan yana ta salatin annabi kullum, wani ma kwana yake zaune yana ta salatin annabi. Amma kila in ya waye gari bai da na karyawa. To wannan haka Allah ta'ala shi kuma ita ce mashi'a ta Allah, yanzu kuma ya sha yana azarta wanda ya ga dama bima ya sha da abin da ya ga dama. Shi kansa rashin arziki ne. Rashin shi kansa arziki ne. Amma matsayaci bai ganiya. An lura? Rashin in dai daga Allah ne dan ya jarabi mutum, shi kansa arziki ne ai. Domin wani daidai wannan lokacin inda wannan rashin da ya mamaye shi, a ce duniya ce ta lulluɓe shi yadda talauci ya lulluɓe shi, da ka daina jin labarin da cikin muminai. An lura inda duniya ce ta lulluɓe shi, ko ina bajar inda ya kaɗa, kamar yadda duk inda ya buga dama da hagu jihu da gida da cikin jaka ba komai. To a ce duk da gida da aljihu da jakarsa da ko ina in ya taɓa abubuwa ne tumi tumi. To ka daina ganin da cikin muminai. Ƙila ma matar da ake zaune da ita guda ɗaya, ƙila da daidai wannan lokacin in ma tana nan to ya tara wasu da yawa, in ma bai tara ba kuma ya kori wannan ne wannan ta zo. Da an kwana biyu sai ya kore ta. Ko wanda aka ba mu labari can haka, Malam Awali ya san shi, ok, na ga ya ɗan tashi. Shi in ya auri mace kawai dama haihuwa ɗaya ne, da ta haihu sai mata goma ta arziki, haka suka ce. To bari mu ce goma ta arziki, ya haɗa mata komai da komai, sai kuma ya sallame ta, sai kuma ya lalamo ta, kuma sai a ƙara bashi. Hakan ake, yana nan yanzu nan tsallaken gabas ɗin nan, ba zan faɗi sunan sa ba, kaji wani mai kuɗi ne a nan garin, ka gani? To wani da ya zo yake ban labari, na ce to haka ne, wannan ana iya masa uzuri, ta iya yiwa wani malamin ne ya ɗora shi a haka, cewa kar ya yarda ya haihuwa biyu da mace ɗaya, in ya haihuwa biyu da ita arzikinsa zai ƙare. Ka san shaiɗanun malaman nan suna saita mutane akan abubuwa kala kala, da azzaluman mahukunta da waye, duk bokaye suke saita su akan wani abun, sai mutum ya riƙe shi kuma gam gam. Bayan da za a yarda mace ta haihu so biyu a gidan, saboda malam ya ce in dai ya bari mace ta yi masa haihuwa biyu a gida to an gama, arzikinsa zai zo. Kaga zai yarda kuwa duk kyanta zai haƙura da zai nemo ta, kuma in ya tashi sallama ta sai ya sallame ta da kauri, in ta tafi ta tafi da ɗan ƙarfin ta ita ma. To ina jin ƙila wasu wannan kwaɗayin ne yake sawa sai a je a aure shi ɗaya sai a abin gana. To shine, to Allah mai yawan alheri ne ga bayansa, yanzu kuma ya sha'u, ita ta ja maka wannan magana ko yana azurta wanda ya ga dama, bima ya sha'u, da abin da ya ga dama, samu ko rashi ko haisu taqtadil masalih, gwargwadon maslaha. Kan lura ba matsala bace ba, duk abin da Allah ya mana gwargwadon maslaha ne ta rayuwar mu, kuma haka muke cewa ai dama Allah ta'ala in kaza alheri ne a gare mu, ita ce hakikanin me ake cewa a istihara. Kwanaki na san na manta kowa muka yi maganar sallar istihara da Allah a nan gurin kuwa ko. To istihara yanda take, duk ma da za ga an kawo ta a mazhabin Ahlul Bait, istihara ta haƙiƙa baiwa neman zaɓi a wajen Allah ne ko. To in kai addu'a kana cewa Allah ina son in mace ce zaka aura wance, idan alheri ce a gare ni duniya da lahira, Allah ka bani ita, shi ya san alherin da kake nufi. Idan kuma ba alheri ce a gare ni ba duniya da lahira ta, Allah ka canza mana ni da ita. Iyayenmu da suka shiga suka yi gane gane a ciki suke so dole a yi, ka biyo ta hanyar da ta dace, Allah ka canza mana. In kuma alheri ne ka tabbatar da shi, ka ƙara ka buɗe mana hanyar yi. To haka ne baiwa Allah zaɓi. Allah mun tashi aure, ka sama mana mace wadda take alheri a gare mu duniya da lahira, ka ba mu abin da za mu yi auren, kuma ka ɗauki ɗawainiyan rayuwarmu. Amma ba ka gano wacce ka je ka ce da Allah wata yarinya ce ɗaga min kai take, ka kai malami ya sama ita ko cikin kuri da kumsa ko a shawo kanta. To wannan auren gasabu ne kai. An lura? Auren gasabu ne, ka shanye da iyayenta da waye da menene, ba ta son ka, ba ta ƙaunar ka, kaje ka sa matsafi ya tsafe ta, dole ta zauna. To mutum in ya sani in ma bai sani ba, irin wannan auren gasabu ne, ƙwace kai ba wajen Allah ka nema ba. Amma in ce kai Allah in alheri ne ko ba ta so na, amma Allah ka daidaita tsakaninmu. Kawai rana ɗaya kai ta ba hello wane ne, ƙila ma ta doka ma wata kalmar ta ko ta ce ma ai ita kaza ɗin nan ko ta ce maka I love you, ka ce kai wai ke ce da gaske ko baka lura ba.
To kai ka san ko kana gama za ka yi sujudi shukuri, to alherin ne kenan. Kuma ka san ba uban da ya isa ya raba ka da ita tunda Allah ya yi aikin sa. Ka gane ai, ka san ba uban da ya isa ya raba ka da ita, amma lalle ka je ka sa wani ya taimaka tsafa tsafa akan ta sai ta soka, to wannan gasabu ne, ka zalunce ta. Gobe kiyama kuna da shari'a gaban Allah da ita. To in baka banta ta nemi wanda take so ran da yake so, ko tana so kuma lokacin ta yi kamar za ta tuno, sai wannan tsafin ya motsa shi kenan. Ka gani, sai ta kuma manta, sai ta haƙura a matsayinta na mazalumiya. Ka san ko kai in ka auna ya ka gani, ka ga wata wadda kai dai a yanzu dai kai dai baka san za ka ji an ce ko da mota da gida ko sai aka je aka yi ma tsafi, sai ka zo in ba ganta ba kuka kake. Amma adalci kaga ba a yi maka adalci ba, aka same ta wata iriya ko ba ka so ba auna ya ka auna gani, sai a je a yi wa mutum tsafi, sai ya zo in bai ganta ba har kuka yake, ina wance take? Duk inda ta gaɗa in ba ita ce ta ce masa kawai je ka sai an jima ba inda zai je, yana nan. To irin wa'annan zalunci ne irin wannan abin da ake. Na'am, eh, to akan kawo a littattafai na Ahlul Bait, amma salatul istikara ko yanzu kai raka'a biyu kai addu'a, ai salatul istihara ce. Duk da ya zo a cikin ma'asurai na Ahlul Bait kala kala, ko akwai su da bayan har cikin mafatun nan za a gani, in kai sallah raka'a biyu sai ka bai Allah zabi, ba har da wanda ake yi da alqur'ani ba, ko a ɗora qur'ani aka a ce ya Allah ta'ala kaza ne nake son alheri ne ganin duniya da lahira tabbata mun, idan kuma ba alheri ba ne ka raba ni da shi, ka cire min sansa daga zuciyata, shikenan ka Allah adalci, ka nuna ka damu da shi, kuma ka nuna ka san yana da dama a kanka. Amma in ka ce kai ne zaka je ko ta halin kaka sai na auri ko ta halin kaka sai na zama mai kuɗi, ko ta halin kaza kaza sai na yi kaza, to an samu matsala yanzu. Da hanyar da aka ga dama za a iya zuwa a yi. To shine wa huwal qawiyyu, Allah madaukakin sarki shi a qawiyyu mai tsananin ƙarfi, ka gani, bima yuridu, ga abin da ya so, al-aziz kuma mai izza mai buwayi, alladhi la yughalab, wanda ba a rinjaye. To kaka da mai sarkin ƙarfi wanda ba a rinjaya, sai ka je ka nema duk yawan in dai Allah ya taka ce alheri ce a gare ka, sa gama tsatsuba tsatsuban nan sai ya zamo Allah ta'ala ya ba da yanda za a yi. An lura? To irin wannan kenan insha Allah. Wannan shine ƙarshen ayar da muke karanta ana.